Mamaya kashi na 16 kuma kashi na ƙarshe da yardan Allah. Hauwa'u Salisu rubutowa. Ki yi sani na yi alƙawarin kula da farin cikinki tare da duk wani jin daɗinki, amma aka waye gari koyaushe sai kin zub da hawaye a gabana. Tabbas ina shakkun anya na cika alƙawarin nan ma kuwa. A littafi da ya gabata, wato kashi na 15, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin na 16 kuma na ƙarshe za mu ƙarisa abin da ya rage. A yanzu na zo gare ki ne don na miki ban kwana. Daga yau ba za ki sake jin muryata ba. Sannan ina mai miki nasiha akan ki bi mijinki, ki mishi biyayya, ki zauna da shi lafiya. Sannan ki zamo a bar alfahari ga mijinki. Don Allah ki manta da kin san Abdul Jalal bin Uwais a rayuwarki, kamar yadda ni ma zan manta da ke a rayuwata baki ɗaya. Ki sani aurenki da Nasir shi zai baki daman samun abin da kike muradi, wato yara. Don haka ina mai baki shawara ki amince da Nasir, saboda Nasir yana matuƙar son ki, yana ƙaunar ki, zai baki duk wani abin jin daɗi a rayuwa. Sai wata rana Bilkisu, na barki bari na har abada. Take ta ƙara kuka tana ihu da kiran sunan shi, amma ko ina babu ko alamar ƙamshin turarensa a ɗakin. Hurera ne ta shigo ɗaki a fusace da abin duka. Da gudu Nasir ya riƙe abin dukan yana ba ta haƙuri. Malam Ahmad shi ma yanzu abin ya fara bashi haushi, don haka ya fice kai tsaye gidan su Nasir, ya je shaida wa iyayensa ya sa ranar auren Nasir da Bilkisu nan da sati ɗaya. Sun yi murna da farin ciki domin sun san abin da yaronsu yake buƙata kenan a rayuwa. Lokacin da ya dawo gaya wa Hurera da Nasir, ba ƙaramin jin daɗin maganan suka yi ba. Bilkisu kuwa kallon su take tare da tunanin yadda za a yi a mata auren dole da wadda ba ta so. Sati guda aka fara shirin Bilkisu, auren Bilkisu da Nasir. Har zuwa wannan lokaci ba ta sauraron Nasir, ko magana ya mata ba ta sauraron shi, iyakarta da shi idanu. Hatta Shema'u ya haya da take mata maganan auren Nasir ta daina kula ta. Ranar Juma'a aka ɗaura auren Nasir Bilkisu Ahmad da Nasir Abubakar a kan sadaki ₦50,000 cif cif. Mutane sun yi mamakin yadda ɗaurin auren ne ya samu halartar mutane masu ɗimbin yawan gaske bayan ba wani gayyata aka yi sosai ba. Ga abinci kala-kala da aka tanada wadda ba a san ma daga ina abincin wasu suke zuwa ba. Mutane ga su nan ba za ma su faɗi ba, kowa ya dage ne, wasu har da guziri suke a leda. Duk abin da ake, Bilkisu na ɗakin su, ko wanka ba ta yi ba, babu yadda ba a yi da ita ba, amma ta yi banza da mutane, ba wadda take saurara. Haka yasa Hurera ta ce a kira mata Nasir. Bayan ya zo ne ta tambaye shi ina za a kai mishi matar shi, ya ce mata da ita zai tafi gun aikinsa, ba nan za su zauna ba. Ta ji daɗin hakan don ta san idan ta je inda babu kowa, babu irin sani, dole za ta nutsu ta zauna lafiya da mijinta. Don haka ta kira malam ta gaya mishi ya kamata Nasir ya wuce da matar shi gobe tun da an ɗaura aure. Hakan ko aka yi. Washe gari dangi suka zo rakiyar amarya. Malam da Hurera suka ce daga amarya sai angonta ne kaɗai za su tafi, don haka za a je kawai ne mutane biyu ko uku su je su ga inda take. Bilkisu na kuka tana hargowa aka sata a mota. Nasir ya ɗauki hanyar Abuja, kasancewar can aka maida shi da aiki yanzu. Sai misalin ƙarfe 5 na yamma suka isa garin Abuja. Duk tsawon tafiyar da suka yi, Bilkisu banda harara babu abin da take aika wa Nasir da shi, har ta gaji ta yi bacci. Lokacin da suka isa gidan da aka bashi, bacci take, don haka ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki ya kwantar da ita. Ya fara ƙoƙarin nemo mata abin da za ta ci idan ta tashi. Yana cikin aiki ya ji sallama, amma bai ga kowa ba. Ya yi tunanin ko abokinsa ne Yusuf, amma ba irin muryarsa ba ce. Baka san waye ne ba? To ni ne Abdul bin Uwais. Na zo gare ka ne domin na baka amanar Bilkisu tare da yi maka gargaɗi mai girma a kanta. Nasir, na yadda ka auri Bilkisu ne don na san kana son ta, to amma hakan ba zai hana maka gargaɗi a kanta ba. Ka yi sani cewa koyaushe ina tare da ku domin ganin yanayin zaman ku. Na rantse da Allah, in ka cutar da Bilkisu sai na azabtar da kai ta yadda ba za ka iya dawowa hayyacinka ba. Ka yi haƙuri da duk abin da za ta nuna maka a yanzu, amma can gaba za ta amince da kai domin kai ne masoyinta na farko. Na sha fama da ita a lokuta da dama da nake amfani da siffarka don kawai ta yi farin ciki. Don haka ka yi haƙuri ka zamo miji na gari a gare ta, domin ita ɗin mace ta gari ce. Daga yau ba za ka sake ganina ba, ba zan sake maka magana ko nuni ba, sai dai in kai ba daidai ba hukunci ya hau kanka. Nan kuwa ya ji ɗib, komai ya ɗauke, ya daina jin motsin komai. Hankalin shi ya tashi sosai kan maganar da Abdul bin Uwais ya yi masa, amma zai kiyaye, zai kuma zauna da Bilkisu Lafiya har ƙarshen rayuwarsu. Cikin tunani da yake yi ne ya gama komai ya aje, ya watsa ruwa, ya leƙa ɗakin, ya ga gimbiyar tashi ta farka, tana zaune sai cika da batsewa take yi kamar wata saraki. Da sanyin jiki ya iso gare ta, ya sunkuya ya leƙo fuskanta, ya ce, "Gimbiya, abinci na jiran ki." Kamar bata je shi ba, sai da ya sake magana ne sannan ta ja tsaki ta juya mishi baya. Kayan abincin ya ɗauko ya zuba mata, komai ya kawo mata, haɗi da brush ya bata, ya ce, "A wanke baki a ci abinci, da Allah ki ci abincin." Kawai cin abin plate ɗin abincin ta jawo ta fara ci, ko kallon inda yake bata yi ba. Da daddare ya shigo ɗakin, ya ce ba za ta yadda su kwanta ɗaki guda da shi ba sam sam sam. Ya koma falo ya kwanta yana fatan Allah ya nuna mai ranar da Bilkisu za ta tuna baya su zauna lafiya. Wasa wasa a haka suka share wata 3 cif cif da Bilkisu tana tsula masa tsiya san ranta. Shi dai kuwa duk yadda take yi baya wani abun, baya damuwa, da ido yake binta. Tunda suka zo shi yake komai, shi yake mata komai, hatta wankin kayanta shi yake yi an duka da nashi. Bata bana mishi magana sai dai masifa koyaushe. Ta ƙware matuƙa a wajen tijara da masifa, ashe dai ta yi gado ne a wajen Inna Hurera. Suna cikin haka aka kira shi a wajen aikinsu domin tura su wani yaƙi da za su yi. Hankalin shi ya tashi sosai, yana matuƙar ƙaunar rayuwa da Bilkisunsa, sai dai baya son abin da zai raba shi da ita ko na alama. Damuwa dai iyakar damuwa ya shige ta, duk ya bi yara mai ya fice hayyacin shi. Yana kwance a falo yana tunanin kukan rabuwa da Bilkisu wadda yake jin wani yanayi. Ya ga magen shi a kusa da shi a kwance tana kallon shi. Ya miƙe zubur domin yana tuno da labarin da aka bashi na cewar aljana ce ba mage ba. Cikin mamaki ya dube ta ce, "Yau kuma me yake tafi da ke gare ni?" Cikin mintuna kaɗan ta koma siffarta na mace, ta dube shi da murmushi ta ce, "Sunana aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash, ni ce baiwar da take kula da kai da duk wani abin da ya shafe ka. Na zo ne in gaya maka cewa ka kwantar da hankalinka ka tafi aikinka. Insha Allahu a wannan tafiya da kai da za ka yi za ka samo kan matarka Bilkisu, sai dai dole za ka sha wahala, amma akwai nasara. Zan kula maka da Bilkisu har ka dawo, har kuma ta dawo hayyacinta ta neme ka ruwa a jallo." Ya mata godiya sannan ta ɓace. Ya tashi yawa Bilkisu doguwar wasiƙa, ya shirya ya bar gida ya tafi wurin aikinsu inda ake neman shi. Washe gari kuwa Bilkisu ta tashi bata ji motsin Nasir ba, bata ga abincinta ba, ta taɓe bakinta ta nufi kicin domin tana sama ta sama a kanta abin da za ta ci. Tunda ta zo gidan sai yau ne ta shiga kicin. Tsab komai yake babu ƙazanta. Ta dafa indomi ta dawo ta zauna tana ci abinta hankali kwance. Bayan ta gama komai ne ta wuce ta watsa ruwa, ta ɗauki kayan da ya ajiye mata ta saka, ta dawo falo ta hango farar takarda ajiye da biro a kanta, kamar za ta share kawai ta ɗauka ta warware ta fara karantawa. "Gimbiyata, na san a duk lokacin da za ki ga wannan saƙo nawa mun jima da nausawa cikin daji. Haƙiƙa sanki da ƙaunarki Bilkisu suna zuciyata. Ina son ki, ina ƙaunarki, ba zan iya rayuwa babu ke ba. Don haka duk abin da zaki mini zan dawwama da ke a rayuwata. Na tafi yaƙi ne wadda ba ni da tabbacin dawowata a raye. Idan na mutu a can, in har kika ga gawata, ko ita ce, don Allah ki furta mata kalmar so kuma ki amshe ta, ki amshi aure na. Don Allah Bilkisu, idan kin yi wani auren kin samu yaro namiji, ki sa masa sunana. Duk da na san yanzu ba so na kike ba, amma ina so ki sani ni ina son ki, so na gaskiya ba na yaudara ba. Duk tsawon zamana da ke ba na jin kin min abin da ya ɓata min rai, ko ma me kika yi mini burge ni yake yi, sai kuma in ga abin da kika yi ya dace da ke ne. Bilkisu, idan ban dawo ba ki sa ni cikin addu'arki don Allah. Ina ji tamkar ba zan dawo gare ki da rai ba, ina ji tamkar na tafi kenan har abada. Daga ƙarshe na ajiye miki yara masu yi miki aikin gidan da za su zo da safe su yi miki komai. Ki duba idan kina da buƙatar kuɗi, ki duba ɗakin ki, akwai kuɗin da na ajiye miki, na san za su ishe ki. Saƙo daga mijinki kuma masoyinki Nasir har abada." Taɓe bakinta ta yi ta ajiye wasiƙar ta ci gaba da kallo abinta hankali kwance. Duk abin da take aljana Raqiyatul Zayyanul Murash na kallonta. Ƙarfe 10 na safe ta ji ana mata sallama, ko bata tambaya ba ta san masu aiki ne. Ta amsa ta fito daga ɗaki don ganin su, su nawa ya ajiye mata haka. Suna ganin ta suka zube suka gaida ta, ga alama duka Kiristoci ne don ta ga yanayin shigar su. Don haka ta ci gaba da bayani ta ce, ba Banda dafa abinci, ita za ta riƙa dafa wa kanta abinci, amma duk sauran ayyuka su yi mata. Suka yi godiya suka fice. Abin da bata sani ba shine ba wasu ba ne hadiman face aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash ne, ba mutane ba ne, hadimanta ne. Wannan duk cikin tsarin da Nasir yayi ne da aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash. Hadiman Abdul Jalal bin Uwais ne suka gaya ma aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash, suka gaya masa ta tura hadimanta gidan Bilkisu, inda ya shaida musu su kula, idan sun ga da cutarwa a gare ta su yaƙe su kawai. Tunda Nasir ya tafi, kullum sai ya kira wayar gidan, amma ba ta ɗagawa saboda ta san shi shi yake kiranta. Rayuwanta take ita kaɗai, ba ta da damuwan komai don Nasir bai ma baya nan. Ita koyaushe tunaninta Abdul Jalal zai iya bayyana a gare ta ya ɗauke ta su koma rayuwarsu. Shiru, babu shi babu labarin shi. A haka ta zauna ba amo ba labari. Tana zaune tana kallon labarai, ganin yaƙin da su Nasir suka tafi ne, sai ta kawai ta ji mugun faɗuwar gaba yadda ta ga ake ta yaƙi ana kashe mutane ba ji ba gani. Duk gashi sojojin Najeriya ma an kashe su ba kaɗan ba. Take ta miƙe zubur, ta rasa inda za ta sa kanta. Ta isa inda ta ga takardan wasiƙar da ya rubuta mata, inda ta yar, ta ɗauka ta sake karantawa. Hawaye suka fara zubowa daga idanunta cike da tausayin Nasir da take zaune. Ta fara girgiza kanta. Ni fa auren aure ne, ni fa aurenka ne kawai bana so, amma ina son ka a raye Nasir, insha Allahu za ka dawo. Tabbas ka faɗi gaskiya, kana so na, amma ni na rasa inda na san inda na sa inda naka sanya makale a zuciyata ko jikina Nasir. Ranar a haka ta wuni cikin kuka, ba ta da aikin yi sai kuka, ba ta san kuma dalilin kukanta ba. Gashi ta kasa daina kallon labaran nan, wanda su kuma lokaci kaɗan za a hasko yaƙin da ake ta yi. Hankalinta ya tashi sosai da sosai, sai ga Bilkisu da sallar nafila akan Allah ya ba wa su Nasir nasara a wannan yaƙi. Kwanaki haka ta wuni cikin yanayi sukuku, ita dai tana nan cikin wani yanayi, ta zamo abar tausayi, wadda ya sa masu aikinta suka fara tunanin ta fara son Nasir ne. Sai dai a halin yanzu sun yanke shawaran za su gwada ta su gani. Tana cikin ɗaki kawai suka sa ihu, da gudu ta fito domin ganin abin da ke faruwa. Kawai kuka suke suna nuna mata TV. Da ƙyar ta iya samu ta tambaye su abin da ke faruwa. Madan, yanzu aka nuno a labarai oga ya mutu a gun yaƙin nan. Zubur kawai ta numfashinta ya ɗauke, ta zube a gun. Da sauri suka watsa mata ruwa ta farfaɗo haɗi da kiran sunan shi. Da gudu ta shige ɗakinta tana kuka. Tana shiga ɗaki ta tarar da Abdul Jalal bin Uwais da kyakkyawar mata a rungume da jariransu guda uku suna ta dariya cikin nishaɗi. Bilkisu, zuwa muka yi mu gwada miki yaran da muka haifa da ni da masoyiyata Suwaibatul Zabbar, cewar Abdul Jalal. Wani bakin ciki da takaici ne ya rufe ta, wato ya ma manta da ita kenan. Ita tana nan tana haukanta. Abdul Jalal aure yayi ya manta da ita kenan, dama shi ya fice daga rayuwarta da gaske kenan kamar yadda ya ambata. Tabbas ta yi babban kuskure, ta yi asara tunda ta gaza amsar masoyinta na gaskiya a kan shi. Yau gashi nan ba shi da rai balle ta samu daman gyara kuskurenta. Cikin kuka ta dinga yaɓa mishi maganganu tare da cewar su ɓace su bata waje, kar ta ƙara ganin su har abada, ta tsane shi. Sun take kuwa suka ɓace, suna ɓacewa ɓat tana jin dariyarsu. Kukanta ne ya dawo sabo, ta dinga tunanin abubuwan da Nasir yake mata domin farin cikinta ya sadaukar da komai nashi, amma ina ina ta ajiye babin shi gefe guda tana tabbatin Abdul. Yau ga abin da Abdul ya yi mata. Tabbas tabbas ta yi kuskure, tabbas ta yadda mazan nan ba su da tabbas da ta aminta da Abdul. Lallai kam sallah kaɗai take tana azumi akan Allah ya yafe mata zunuban da ta ɗauka na mijinta da iyayenta, waɗanda ta ɓata ma, ta ɓata wa iyayenta, ta ɓata wa mijinta. Ta san fushi suke da ita, wadda shi yasa har yau suka ƙi neman ta. Ta yi nadama iyakar nadama. Tana zaune tana jin tarbi, ta ji yaran gida na ihun murna. Da mamaki ta fito don ganin me yasa su suke murna. Turusai domin ganin TV da suke kallo, an hasko Nasir a TV a kwance, jikinsa duk ya samu munanan raunuka, ana cewa za a mai da shi gida a jinyarsa. Hannu ya ɗaga da ƙyar yana magana. Kunne kawai ta ga mutumin ya miƙa mishi domin jin abin da yake cewa. Mutumin ya ɗago ya ce, oga ya ce a kai shi gun matar shi Matar shi yake buƙata ta yi jinyar shi. Ajiyar zuciya ta sauke, tabbas ta ji daɗi ba kaɗan ba. Ta yadda da gaske cewa Nasir yana santa. Nan da nan ta fara shirin dawowar tarbar Nasir, tana jin cewa insha Allahu ba zai mutu ya bar ta ba sai sun ma sun haifi yara fiye da ma 10. A haka a ranar aka dawo da Nasir kamar wani matacce, ya ji raunuka sosai. Likitan da ke kula da shi ne ya gaya mata abubuwan da za ta kiyaye domin samun sauƙin jikin shi. A haka Bilkisu ta fara kula da Nasir yadda ya kamata, ba ta bacci dare da rana, shi kula da shi take koyaushe. Sallah kaɗai yake tada ta daga gunshi, sai dafa mishi abinci, shi ma dan ya zamo dole ne. Cikin ikon Allah ya fara samun sauƙi, ya fara magana, sai dai koyaushe roƙonta yake idan ya mutu kada ta manta da shi. Kuka take sosai a duk lokacin da ya yi mata wannan magana. Ita kuwa roƙon shi yafiya take akan ya yafe mata duk lokacin da ya mata maganar mutuwa, saboda tana tuno kurakuran da ta yi na laifin da ta aikata wa mijinta da iyayenta. Sannu a hankali Nasir ya samu lafiya sumul, ya warke lau. Soyayya mai matuƙar zafi suke gudanarwa, cike da kulawa da aminci da inganci. Take Bilkisu ta murmure, ta goge, ta dawo fes-fes da ita saboda kulawan da Nasir ke bata. Ko aiki ya fita suna manne a waya, ita dai yana kula da ita, tana faɗa mishi ya kula mata da kansa. Tana kwance ta ji amai ya taho mata, kafin ta shige toilet ta fara amai kan hanya. Haka zalika jikinta duk babu daɗi, don haka ta kwanta ta huta. Tun daga wannan ranar ta zamo kamar kasa, abu kaɗan ne bacci zai kwashe ta. Kullum sai ta yi amai sau ɗaya a rana. Nasir abin ya dame shi yadda ibnansa ta koma komai bacci, gashi yanzu ya lura da wani irin cin abincin da take na ban mamaki. Ya matsa mata su je asibiti, sai dai ta ce ba sai sun je ba, lafiya lau take. Farin cikinta saboda farin cikinta ya ƙyale ta. Take ya ɗauko hutu kawai domin ya kula da ita, saboda ya fahimci kullum sai ta yi amai ba ƙaramin tashin hankali yake shiga ba, domin ɓoyewa take duk lokacin da za ta yi amai. A ranar da ya matsa mata dole za su je asibiti ne suka je asibitinsu na sojoji. Gwajin farko aka tabbatar masa da cewar ciki gare ta na wata 3. Murna Nasir ya yi ba kaɗan kaɗan ba, kyautar kuɗi ya rinƙa yi yana raba wa mutane don farin ciki. Abubuwan da suka kamata a rubuta mata magunguna da abin da za ta ci aka rubuta, suka tafi gida cikin farin ciki da murna. Suna zuwa gida ya kira iyayensu ya gaya musu cewar Bilkisu na da ciki. Murna suka yi, inda suka tabbatar mishi da idan cikin ya isa haihuwa ya kawo ta gida ta haihu. Shi dai ya amsa musu da to ne kawai, amma baya jin zai iya kai ta. Da kwanciyar hankali suka yi ta renon ciki da kulawa. Tana zaune ga uban cikin da ya shigo ya yi wani ƙato da shi, ya shigo ya bata wayar shi. Muryar Shema'u Yahaya ta ji, da sauri ta gyara zama tana jin kamar ta yi tsuntsuwa. Madam Nasir, na kira ne in gaya miki biki na saura wata 4 ni da Malam Aminu. Da fara'a domin jin haɗin nan da aka yi ya yi mata daɗi, sun dace. Nasir ya amshi wayar ya ce ai ba za ta samu damar zuwa ba, domin zuwa wannan lokacin cikinta wata 9 kenan. Ihu Shema'u ta sa na murna da jin daɗi, suka yi hira ba kaɗan ba, za su yi ɗako ɗiya su ma. Ta mance ma da maganar batun zuwa biki, suke ta murna. Nan da nan kuwa suka ci gaba da jin daɗin su haɗi da kukan jin daɗi. Tana jin Shema'u na tsokanar ta, ta kashe waya tana zumburo baki. Bayan wata 4, yayin da kullum iyayen Nasir kiran shi suke akan ya maido da Bilkisu gida ta haihu, ran shi ya gama ɓaci. Ƙarshe kawai ya nemi transfer domin komawa Katsina da aikin shi, inda ya tarkata suka koma. Bayan ya samu, kai tsaye gidan shi ya sauka, ya ce ta zauna a wurin tun da dai kusa da gida ne. Wannan takaitacce kenan, inda sai da baban Bilkisu ya magana ya ce a bar mishi matar shi mana, ai babu wani abu. Haka aka haƙura aka bar ta a gidanta. An sha bikin Shema'u Yahaya da Malam Aminu. Bilkisu bata samu damar zuwa ba, kasancewar cikinta ya tsufa, gashi ya girma sosai kamar ba na farko ba. Ranar Juma'a da daddare suna zaune ta fara cije leɓe da ya mutsa fuska, ya dube ta ya ce, "Ibna, lafiya kuwa?" Sai dai cije bakinta ta yi da ɗan tauna leɓenta ta ce, "Bayana ne ke min ciwo, amma dai ba sosai ba." Ya ɗauko wayar shi ya kira wata likita da ke duba ta. Nan da nan kuwa sai ga ta ɗauke da kayan aiki. Daga shigowar ta ɗakin kuwa ta duba ta, nan ne ta ga haihuwa ne, don haka ta ce, "To sai dai fa mu ƙarisa asibiti, haihuwa ne." Da hanzari ya ɗauko ta suka isa. Suna zuwa kuwa inda suka je gidan su Bilkisu, bayan ya gaya musu suna asibiti, Bilkisu za ta haihu. Nan fa su ma suka zo, sai ga maman Nasir, wai Hurera ce Ta ce ba za ta iya zuwa ba, baban ne kawai. Suna zaune aka miƙo, aka ce musu su miƙo kayan haihuwa, suka miƙa. Ba da jimawa ba aka ce su miƙo wasu kayan, yara biyu ta haifa, dukansu maza. Ba ƙaramin murna suka yi ba. Bakin asibiti ya fita je ya ƙaro siyayya, ya dawo da murna kamar me. Yara kuwa aka miƙo musu su kyawawa, sai bacci suke da ƙoshin lafiya. Nan aka wuce da Bilkisu ɗakin hutu. Nan da nan fa ya dinga kiran wayan abokai da ƴan uwa yana gaya musu Bilkisu ta haifa masa ‘'ya'ya biyu maza. Bayan awa 4 aka sallame su, kasancewar lafiyar talau ita da jariranta. Kai tsaye mamansu ta ce ya wuce gidanta da Bilkisu. A hargitse ya kalle ta alamar bai gane zancen nan nata ba. Ta sake maimaita mishi inda ya nemi musu. Tsawa ta daka mishi, dole ya nufi gidansu ran shi na ƙuna. Ɗaki guda aka ware mata, shi ma ya kwaso kayan shi ya dawo gida da zama. Ranar suna yara suka ci sunan Abdul da Yusuf. Mutane sun yi mamaki matuƙa. Bilkisu ta yi ta masifa akan me zai sa ma yaranta sunan aljanu. Ƙarshe dai dole ta haƙura. Taro ya yi taro, kamar yadda bikin aurensu ya kasance da mutane, haka na sunan yara ma. Ƙarshe dai aka fara surutu har ma da aljanu a cikin taro. Kaya kuwa kamar wani masu shirin buɗe makeken kantin kayan yara haka aka tara. Raguna manya-manya na gaske guda shida aka yanka, bayan kaji da sauran kalan naman dabbobin da muke da su. Washe gari bayan gama komai gida ya gyaru, Nasir ya ce a bashi matar shi da yaransa su koma gida. Faɗa sosai mama ta yi inda ta ce dole ya koma shi kaɗai. A hakan ko ba yadda za a yi, sai ta gama wanka. Dole ya haƙura ya bar maganar komawa gida. Suna samun kulawa a gun mahaifiyar Nasir yadda ya kamata. Duk abin da ake, Inna Hurera bata zo ta ga jikokinta ba, baban Bilkisu ne yake zuwa. Ya ce kada ma su kai mata yaran, idan ta gama kunyarta za ta zo ta gansu. Duk bayan kwana 2 tana aike da abubuwa. Cikin ikon Allah haka suka gama wanka lafiya, suka je yawon dangi, sannan suka fara haramar komawa gidansu. Ranar da Bilkisu ta je gidansu, Inna Hurera baki ya ƙi rufuwa saboda murna da jin daɗi da farin ciki. Kwanansu 5 suka yi a gida, suka yi shirin komawa gida. Sabuwar rayuwa suka sake shimfiɗawa da farin ciki, ba su da damuwa, suna ta renon yaransu. Lokuta da dama Bilkisu na jin Nasir na magana da Abdul ko kuma Aljana Raqiyatul Zayyanul Murrash, amma bata taɓa jin za ta iya zuwa a yi magana da ita ba, ko da suna maganan ma ba ta son, ba ta buƙata. A halin yanzu dai da gasken gaske ta manta da Abdul, ta rungumi mijinta Nasir da yaranta, suna zaman lafiya. Wadda duka dukan hakan yasa nake cewa alhamdulillah. Ƙarshen wannan takaitaccen labarin kenan mai taken Mamaya. A madadin Hauwa'u Salisu da ta rubuto, yayin da ni kuwa Ɗan Hamza da kuma al'ummar taskar Ɗan Hamza muke muku barka da Ramadan. A huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba wadda ba da jimawa ba zai zo.